Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 64. Kawai na fi buƙatar ki kwanta ki huta, sai dai kawai ki kula min da shimfiɗa na da kuma na yara idan Allah ya kawo su. Na ce, kai ya ina har wani aiki yake daga ni sai kai kawai a gida? Idan ma haka ne domin ɗebe kewa kawai dai da sai a taimaka a ɗauko min ƙanwata Aisha ta dawo guri nan. Ko boko ne ita ma ta samu ta yi. Shi ma shiru ya bai min magana ba, sai ce wanda ya ni na fita sai na dawo, ki kwanta ki huta please. Ina fita na kammala komai da zan yi na koma ɗaki na. Kaman kowa ya san ina da gajiya a jikina, kawai lokacin da na kwanta sai barci. Ina fita har ya tada motar shi, abin an buɗe mai gate zai fita daga gidan, ya ja ya tsaya da sauri. Musa ya so gare shi ya sauke glass ɗin motar ya ce, Malam Musa, uwar ɗakin na ta ce min kuna a cikin buƙata na taimaka muku da shi. Sai dai ban da kuɗi mai yawa a hannuna, amma ga 20 ku raba har mu ga abin da zai biyo baya kuma ko. Na ya ja mota ya bar suna ta zabga mishi godiya suna mana fatan alkhairi. Wannan kenan. To ban farka ba sai kusan ƙarfe 3 na rana. Na tashi a gaggauce ne sallah tare da watsa ruwa a jikina na fito falo kenan. Ban daɗe da fitowa ba sai ga shi ma ya shigo gidan. Da ledoji guda uku a hannu. Da sauran na miƙe na karɓi ledojin da ke hannun shi. Nan ya zube saman kujera yana cewa, wash, duk na gaji wallahi. Buɗe ledan ne inda na ga take away ne yayo mana haɗaɗɗen fried rice ne, sai drinks da kuma naman rago mai zafi sosai. Ba mu ko je dining ba, nan na ɗauko plate muka zauna muka ci muka sha a tare. Sannan muka ɗaɗɗauko hirar zancen abin da su Umma suka yi wa maman Nafisa ta faɗa mata. Shi ya kawo min zancen, amma ƙarshe ni ya bari da magana dan shi ba ma abocin magana ba ne ba mai tsawo sosai. Muna nan zaune aka kira shi da waya ya fita. Fitan shi bai daɗe ba da fita ba sai ga su Nafisa da ƙawayen nan nata biyu sun shigo gidan. Suke ce min wallahi yunwa suke ji, shine suka zo su ci abinci. Ban tsaya ba na miƙe zuwa kicin na ɗora musu abinci. Da faduka da musu ya ji kayan haɗi sosai. Sai da suka ci suka ƙoshi muna ta hira da su, suna bani labarin wani mutum da ya so ya yaudare su. Duk sun tsorace da shi, suka ce suna ganin kamar dai mutum na ɗan cult ne. Na ce, anti, Ubangiji dai Allah ya kawo lokacin auren ku huta da wannan rayuwar haka nan. Ko wasu ta ce min amin amin. Sai yamma suka bar gidan, na musu godiya suna jin daɗi suka tafi. Abin su na koma ni kaɗai a gidan. Har na ƙara ko na ƙare komai da zan yi na shiga na sallah na fito falo. Lokacin misalin 8 da 'yan mintuna a kai. Na kwalliya na don na san duk inda yake bai nisa da dawowa gida a lokacin. Shiru shiru bai dawo ba har 10 ya shuɗe. Na yi sa ina kallon wani action film ya ɗauke min hankali na a lokacin. Ko da zan ɗaga kaina na kalli agogo har 11 da wani abu na dare. A lokacin don haka na miƙe ta da kashe kayan kallon na koma ɗaki na. Ban daɗe da shiga ba na ji horn ɗin shi ya shigo gidan, mai gadi yana buɗe mishi gate. Shiru shiru ban ji motsin shi ba, don na san idan ya shigo sai ya fara leƙowa ɗaki na don na san cewa domin na san cewa ya dawo. Jin shiru da na yi ne ya sa ni fitowa daga ɗaki na. Falon yana ɗan duhu sai na nufi gurin kunna wutar falon. Zaune na hango shi saman kujera shi kaɗai ya dafe kai. Ya yi share-share yana barci a zaune. Ƙarasuwa ne inda yake a kwance ɗin, take na fahimci hannun agogo ya koma min baya. Halin nashi ne kenan. Ganin hasken wuta ya sa shi ɗan buɗe idanuwan shi da suke masa a buge, ɗan kalle ni cikin mayen da yake ciki. Cikin ƙarfin hali muryar shi ƙasa ƙasa ya ce mu, ke kashe mu wuta nan please. Sai da nan tsaya a kan shi na ɗan tsira mashi ido na wani ɗan lokaci, na juya na kashe mai wutar na shige ɗakina na kwanta. Tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma rai. Sai yadda na ne barci na kasa yi don hankali na yana gare shi, don na san zai iya kwana a haka idan na bar shi a wurin. Tashi ne tare da share hawaye na nufi falon, har lokacin yana a yadda na bar shi da farko a gurin. Dan bugun kafaɗar shi ne na ce mai ya tashi daga inda yake ya shiga daga cikin ɗaki. Ya ce, ke wani ɗaki kuma? Nan ma gadon ai yayi mun. Da ƙyar dai har da zagi na samu ya shiga ɗaki ya kwanta. Na cire mai takalmin da ke kafar shi don har da su ma ya haye gadon gabaki ɗaya ya kwanta da su. Na ja mai ƙofa na wuce zuwa ɗaki na saka key kawai, amma barci ya ki ɗauka na, sai tunani nake yi. Tausayin kaina da shi ya ƙara kama ni, nan na ci kuka na ba mai bani haƙuri har zuwa dare sosai barci ya ɗauke ni. To da asuba da tashi ne sallah na koma na kwanta don ido na cike yake da barci. Wanda na farka har na so makara zuwa school ranar. Gashi Monday ne, a gurguje na shirya na fice daga gidan abina. Na samu masu aiki suna ayyukansu a waje. Na suke gaishe ni da mun godiya. Jiya mai gida ya musu alheri ya ce daga gare ni ne saƙon. Murmushi ne kawai na musu sai na dawo na fice gidan. Zuciyata ta ɓaci rai da baƙin cikin irin wannan rayuwa da na shiga. Ina isa school na samu har lecturer mu ya shigo, ko na samu ya bar na samu ko ya bar na shiga na zauna. Ba zan iya cewa ranar na fahimci abin da aka yi ba a lokacin da irin yadda na yi nisa ga tunani. Sai 11 saura ya falka, gani yadda lokaci ya kai ya sa shi miƙewa da sauri ya faɗa bathroom ya wanka ya zo ya sallah.
Inda ya idar da sallah ya zauna yana tunanin abubuwan da zai iya tuna a lokacin. Tabbas ya san na san ya sha. Ya juya ya kalli gadon na ya fahimci cewa ban kwana a nan ɗakin ba kenan. Haka yasa jin wani irin bai so shan komai ba ta yadda zan fahimci akwai abin da ya sha. Amma sai ya sha dozin da yawa yadda za a fahimta ya sha ɗin. Bai ji dafin yadda ya sha har na fahimce shi ba, sai ya ji kunyan kanshi kawai ya kama shi da wani ido zai kalle ni. Yunwa da ya ji ne ya sa shi miƙewa zuwa dining ya ci abinci, amma ya samu babu komai a kai. Ya leƙa kicin ɗin ya ga babu alamar ma na leƙa kicin ɗin yau. Ɗaki na ya nufa ya ji shi a kulle, sai lokacin da ya tuna da ai Monday ce na fita ɗakin kenan. Na fita a gidan kenan zuwa school. Ko da muka fito daga class sallah ne na koma cikin mota na. Can na zauna na yi kuka na mai isa na. Maryam tana ta nema na bata same ni ba, sai da ta yi dabarar zuwa gurin mota ta hango ni. Ta wankwasa min glass ɗin da ƙyar na buɗe mata bayan na saita kaina. Kallon mamaki take min, motar ta shiga ita ma ta zauna tana min wani irin kallon zargi. Can ta ce, "Bintu, me ke faruwa ne wai?" Babu komi na bata amsa. Ta yi murmushi ta ce, "Haba Bintu, babu komi zaki shigo mota ke kaɗai kina kuka haka? Me ya faru ki faɗa min?" Na ce, "Babu komi anti." Ta ce, "Da komai kenan, kan yaye ne ko?" Shiru ne sai ta ƙara cewa, "Yaye ne ko ya tayar da halin nashi kenan ko?" Ba san lokacin na fashe da kuka ba, ita ma kukan ta fashe da shi tana cewa, "Wato ashe ya bai bar halin nashi ba kenan? Ni fa kwanaki ya ki faɗa min cewa bai bari ba, amma ya san zaki taimaka mai ya bari ɗin insha Allahu." Na ce, "Ni anti ya zan yi da wannan halin na yayi ne? Me yake son na yi mai ne wanda ban mishi ba? So yake idan na fita mutane su dinga nuna ni ga matar mashayi can ko menene? Anti, ba zan iya ba gaskiya, duk da san da nake wa yaya dole na bar shi, ya fi min sauƙi wallahi." Ta ce, "Haba Bintu, in kika haka ai bai kyauta mishi ba, da shi da maje da ma mu yan uwan shi gabaki ɗaya. Ba ta ganin auren ki da shi ya kawo mashi sauyin rayuwar shi da dama, ya canza sosai kamar ba shi ba. Haƙuri zaki kawai ki jajirce mashi, ke ma ki nuna mai yanzu kina da fawa akan shi kamar yadda take da shi akan ki. Sai ya sa ki kuma ya hana ke ma ɗin kuma ki nuna mishi ke jaruma ce, ba wai abin hannun shi kike so ba. Ke shi kike so, kike son ya gyaru, wai ba wai alatin da yake kashe ki da su a cikin gidan shi ba." Nan dai ta bani shawara take ce min kuma za ta faɗa ma halin da yake ciki don ita ma ta tsawata mashi. Da sauran na ce, "Kada ki faɗa mata anti, ki bari na gwada sa'an na bari, idan bai bari ba sai mu sanar da ita ko." To shikenan. Amma gaskiya ba dan kice haka ba da na faɗa mata don ta san abin bai bari ba, bai daina ba har yanzu. Sai yamma na shigo gidan, na shigo ɗaki na sallah na maka na ci gaba da kuka na sosai a gurin, sai da na ji yunwa na miƙe domin neman abin da zan ci. Shi na sha don hanji na ya ɗan warware a lokacin. Sai na sallar magariba ne na zauna ina tasbihi har aka kiran sallah na miƙe na gabatar da isha'i. Wanka na ƙara yi na koma kan gado na kwanta, sai ga kira Anti Maryam ya shigo min. Muna cikin magana da ita ya shigo cikin ɗakin. Ban ɗaga kai na kalle shi ba, na ci gaba da wayana kawai, shi ma bai fita ba. Yana tsaye ya kura mana idanu kawai. Sai da muka sallama da ita ne yake cewa, "Kin dawo ashe?" Kawai na bashi amsa ba tare da na yi magana ba. Na juya ina saka wayana a cikin caji. Ganin ba zan juyo gare shi bai sa shi cewa, "Abinci ba na gaba ga komai ba a tabul." Ban yi ba, na bashi amsa a taƙaice. Baki ba fa kika ce? Na ce mishi eh kawai. Ya dan tsira min ido take gane cewa na sha kuka yadda idanuwa na suka koma luhu-luhu da su. To me zaki ci da baki girka ba? Na ce ban jin yunwa ne. Daga haka na miƙe na shige bathroom dan ban san ko ganin shi ma wallahi. Ganin na shiga bathroom ya sa shi juya ya fita daga ɗakin, fita yi daga gidan zuwa sayo mana abin da za mu ci a daren. Jin ya fita ne ya sa ni fitowa na sawa ɗakin ki kawai na koma na kwanta a bina. Can bai wani daɗe sosai ba ya dawo gidan. Buɗe ƙofar ya ji shi a kulle, ƙwanƙwasa ban buɗe ba, ya kira waya na. Jin kiran shi na kashe wayan ma gabaki ɗaya na kwanta a bina. Ganin ba fa zan fito ba ya sa shi ya zauna ya ɗan ci abin da ya siyo ɗin, ya ɗan siyo mana, duk da ba daɗin ci ma yake ji ba a lokacin. Haka ya miƙe je ya kwanta cike da tunani kala-kala ta yadda zai ɓullo wa al'amarin namu. Ya san bai da gaskiya, amma haka zai daure ya dakatar da duk abin da nake shirin haifarwa a lokacin nan. Don shi yana ganin don me zan so takura rayuwar shi kawai. Ina rawa da buƙatar shi, me ya rage da shi na rayuwa da zan ci zan hana shi kalar rayuwar shi? Har bacci ya ɗauke shi bai gama tunanin abin da ya dace ya aiwatar a kaina ba haka nan. Washe gari ma kafin ya dawo motsa jiki har na bar gidan. Ya yi mamakin hakan, shi da kanshi ya nema wa kanshi abin karyawa da zai ci. Da wuri na dawo ne girki na aje mai saman tebur na shige ciki abina ban ƙara fitowa ba. Ina shigo a lokacin idon shi akan tebur ya ga abinci a gurin. Ya kai kallon shi ga ƙofa na yana sanye, ya san dai ina ciki a lokacin tunda babu inda nake zuwa. Ɗakin shi shiga ya sa a yau ma na gyara ɗakin ba kamar jiya ba da na hau sosai ba.
Murmushi kawai ya shiga wanka a lokacin ya fito saka kayan shan iska don zafi ake yi sosai a lokacin. Ɗaki na ya nufa don ganin har lokacin ban fito falo ba. Ina ɗaki na a kwance a ƙasa saman tiles, idanuwa na a rufe, ina bin ƙira'ar da ke tashi a wayana a hankali. Ya dan daɗe tsaye sai jin nauyin mutum ya shigo ɗakin da na ya sa ni buɗe idanuwa na da suke min a rufe. Yana tsaye a kaina ya saka hannayen shi a cikin aljihun wandon shi tare da ƙura min idanuwan shi. Ganin shi tsaye a kaina bai sa na buɗe idanuwan na ba, sai ƙara lumshe su da na yi kawai. Dan tsugunnawa ya tare da rage tsawon shi ya taɓo kaina da sauri na buɗe idona na watsa mai wani irin kallon tsana da ban ma san lokacin da na yi mishi ba. Ya ce ki taso mu ci abinci. Na ce na ƙoshi, a ƙoshe nake. Ya miƙe tsaye yana cewa to sai ki zo ki zuba min aiko. Na ce ai ba ni ce mai zuba maka ba ƙwayanka ba idan zaka sha ba, don haka sai ka je mai baka kayan mayen ta baka, amma ba ni Fatima ba. Da mamaki ya kalle na ce ke kar ki soma ki ce zaki min rashin kunya wallahi. Na ce da kenan da nake ɗaukan ka a mutum ba yanzu ba da ka zube min ba. Ke ne ke faɗa haka wato kin raina ni ko dan kin ga kamar ke kin isa ko menene? Na ce ai ni ban isa ba kuma ba kowa bace ba ne, don haka kowa tashi ta fishe shi kawai. Zuba zai yi kamar zai magana sai kuma ya juya ya fita daga ɗakin, ran shi a ɓace yana ce yana kallon ƙofa na ko zan fito daga ɗakin, amma shiru har ya gama babu alamuna a falon. Gaba ɗaya ya ji gidan babu daɗi. Ban fito ba sai ma da na ga 9:30 na dare yayi, kawai na kulle ƙofa na na kwanta a bina. 10:30 ya kashe kayan kallon da komai na falon ya shige ɗaki, sai da ya sa kayan barcin shi ya kwanta ya miƙe zuwa ɗaki na. Ya murda ƙofa a rufe yake a lokacin, haka ya juya ya koma domin ya san ba zan buɗe mishi ba ko da ya ƙwanƙwasa. Bai taɓa tsammanin cewa akwai shaƙuwa tsakaninmu ba ko ba zai iya daure rashi na ba a yanzu ba, sai da ya ga rabin kwana yana laliban gefen da nake kwantawa bai ji ni ba. Ni ma a na ɓangaren kusan haka ne na kwana da kewan shi, duk da haushin shi da nake matuƙar ji a lokacin. Ko mu da tunanin ɗan uwan shi ya kwana a ran shi cikin damuwa muke. Tun da safe ina kicin ina haɗa abinci, ya zo bakin kicin ɗin na yi matuƙar mamaki da bai fita motsa jikin shi ba yau. Kamar ban san yana gurin ba, na share shi ya tako har zuwa cikin kicin ɗin inda nake tsaye ina motsa dankalin da ke saman gas. Ganin da ya bazan masa magana bai sa shi cewa kin tashi lafiya? Na bashi amsa da lafiya kawai. Me yasa kike rufe min ƙofa kwanan nan ne wai Fatima? Dagowa ne muka haɗe ido kawai sai na kawar da kaina na ci gaba da abin da nake. Ina tunanin wato bai ma san abin da yayi ba kenan koko tsabar rainin wayo ne irin haka. Ke nake tambaya? Ya maimaita mu. Kai da girgiza mai nace ina kwashe dankali na a cikin tukunya. Nace ban da amfanin komai a gare ka ne, don shaye-shayen ka yafi daraja a gare ka na gani. Don haka ka je ka yi abin ka, ka bar ni na yadda. Na yarda na zama maka aiki kawai a gida don shi ne ya dace da ni. Murmushi ya ganin zan wuce ya ɗan ja ba da baya ya bani hanya yana faɗin wannan kuma magana ki ce, amma ni ina da alaƙa da kusancin ki a gare ni. A ganin ka ba, amma ni ba zan taɓa mu'amala da mutum da ke cikin saɓon Allah ba insha Allah. Ido ya zuba min dan jin abin da nace, ya fahimci a shirye nake da zuba mai baƙaƙen maganganun da ke bakina a lokacin. Shiru ya ɗan daɗe ya tsaye a gurin yana kallon yadda nake aiki na a cikin tsafta da gwanewa, sai ya juya kawai ya bar kicin ɗin zuwa falo ya zauna cikin damuwa. Wannan kenan. To gaba ɗaya na daina kwalliya a gidan, na daina fitowa falo yadda na saba na zauna a tare da shi. Gashi wasa wasa mun fi sati ɗaya haka sai zaman yar tsama muke a tsakaninmu. Shi kanshi har Bashar ya fahimci yana da yar matsala a tare da shi, sai dai ban san daga ina matsalar take mai ba. Tunda zurfin ciki irin nashi bai bari ya faɗa kowa halin da yake ciki, balle a bashi shawarar da ya dace da shi. Zaune suke ga system ya ajiye a gaban shi, amma ya kasa sauraron bayanin da Bashar yake mishi a lokacin. Shiru Bashar yana kallon shi can ya ce, wai me yake faruwa ne Sadauki, na ga fa duk kwanan nan kana cikin damuwa. Guntun tsaki ya ja ya ce, me ka gani ne wai? Lafiya ƙalau nake. Bashar ya haɗe hannayen shi guri biyu, hannayen shi biyu guri guda. Ya yi tagumi da su ta ƙasan gemun shi yana kallon abokin nashi da tsawon lokaci kaɗan. Can ya ce tabbas akwai matsala a tare da kai, wanda nake gani kamar daga gida ne ko gurin ƙanwata Fatima. Na ce maka babu komai. Murmushi Bashar ya ce wallahi akwai komai. Don ni na gani, ka faɗa min kawai me matsalar ka please. Don ni ma shawara na da matsala ba ta wuce ka kan me kai zaka dinga ɓoye min damuwarka, wanda a gaskiya ban jin daɗin hakan kwata-kwata. Kallon Bashar ya sannan ya san abin da ya faɗi gaskiya ne har cikin ranshi. Ya ɗan ja tsaki ya miƙe tsaye tare da saka hannun shi a cikin aljihun wandon shi. Ya nisa gurin windon office ɗin ya nufa yana kallon waje. Sai ya nisa kaɗan ya juyo inda Bashar yake zaune ya ce, Bashar, wallahi Fatima tana son jefa ni a cikin wani hali saboda ɗan dalilin ta mara amfani. Ai ta san yadda nake ta amince ta aure ni, amma kuma me zai sa yanzu sai da na yarda da ita za ta bijiro min da wasu aƙida nata na daban can. Bashar ya ce tare da miƙewa ɗan tako zuwa inda Sadauki yake tsaye ce, ban fahimci ta san halinka ba ta yadda ta aure ka ba.
Ya ce kai tsaye, ƙwarai eh, ta san ko ni waye ko ta san ina sha, tana ta san kuma ni ina sha ai ko. Bashar ya rutsa idanuwan shi dan takaici ce, haba haba man, kai da bakinka har kake ikirari da saban Allah haka, why, why please? Lokaci ya yi fa da zaka yi kanka faɗa kafin ai maka. Yau tun kwana tun kuna ko biyu kai da Fatima, ina ga sai yara sun zo an fara musu gori a makaranta akan shanka. Idan shi rintsa ya ce, kaga abin da yasa ban sha'awan auren Bahausa tun farko, amma mace ta nace akan wannan yarinyar sai na yi. Ita Fatima ta isa ta hana ni abin da nake yi ne ko ne ni yayi kamar wata kamar ita haka ɗin nan? Who is she bad way? Ita ce ko wani abu dan gashi saboda ita ka shiga bakon yanayi. Kana gani Fatima ba wata haske bace ba rayuwarka halam. Ya dago ya kalli Bashar ido da ido ya ce, haske haske fa kace? Ya ce to haske me Fatima take, haske me Fatima take a gare ni kuma? Bashar ya dariya ta tare da dan buga kafaɗa sadauki ya ce, kowane irin haske ne a yanzu ka fi ni sani wallahi. Halan ka shawo har ta fahimtar da Halan ka shawo har ta fahimta da hakan ko? Ya ce wai shine take wa fushi. Kwata kwata yanzu ta daina kula ni, har yar kwalliya nan ma ta daina min shi, kullum tana ɗaki a ƙunshi tana haɗiyan bakin ciki. Bashar ya ce da sauri, ka gani ka gani ko za ka kashe yar mutane saboda mugun halinka ko? Ya ce o ni ma zan kashe ta, ba ita ce za ta kashe ni ba, ita da ta kasa bani haƙƙina da ke a kanta. Wallahi ta shiga hankalinta don ta san idan yau na ce zan cika uku a gidana zan iya wake da hasara ba ita ba. Dariya Bashar ya ce, wallahi da watan kunyanka ya kama a garin nan, dan kafin ma ka gama zagaye ɗakin su ka dagare ta gari ya san ko kai waye ko. Je ka wurin mata ukun yau ka gani waye a matsayin ba kai ba, wa za ta kwaɓe wa? Kana zaƙalo da matarka, kai mata abin da ta so, ta ɗauki mataki maimakon ka ba ta haƙuri ka lallashi abinka, tunda kai ne baka da gaskiya, amma wai kai shine har kake neman hanyar ƙuntata mata. Allah baka sa auro mata ka tara a gida tunda kana da kuɗin haka ɗin. Wala batun faɗa maka mata da kake gani suna da nasar raunin. Idan aka ce ba za ka bari ba, ita ma ranar da hanyar rama cutarta a kanka yayi sai ka shiga hankalinka wallahi. Fatima da ce ba yadda za ka iya da ita don ta maka zarra a zuciya, kuma muddin ba baka nemi shiri da ita ba har mama ta ji naka ya same ka, kuma ji za ta tunda in ta gida ta samu labarin halin da kuke ciki. Dariya ya ce, ashe kai ma ka san Maryam magulmaciya ce kenan ko? Ya ce to dakata, dan kawai tana gyara shine za ka yi mata mugun laƙanin suna? To wallahi kai hankali dan yanzu za mu saba da kai akan Maryam Allah. Kallon Bashar yake yana dariya ce, kai dai ka faɗi da baki, kai dai ka faɗa da bakinka. Bashar ya ce, ai manta ne a gaban maƙiyin mu nake ne. Ya ce wallahi ka je ka san yadda zaka ka je ka san yadda zaka rarrashi Fatima ku fahimci juna. Idan ma kana fasa wannan shan ya fi maka alheri, don ko wata macen ba za ta ji daɗin a ce mijinta ko ɗanta yana sha ba. Ga mata da gorin tsiya wallahi. Sun ɗauki lokaci suna musayar magana akan zancen. Ƙarshe Bashar ya mishi sallama akan zai tafi gidan Inna ya gaida ita, bai samu zuwa da safe ba. Wannan kenan. Ya shigo gida fuskar shi a sake ya same ta zaune a falo ta kunna TV. Sai kiɗa da rawa na iska ake a wani tasha na ƙasar Ghana. Zama yayi a gaje saman kujera ta watsa mishi harara ta ce, ka samu kuɗin ne da ka da min gida haka? Kallon mamaki mata ce cikin ƙarfin hali, wai Jamila me yasa baki son zauna lafiya ne ke wai? Ta ce lafiya ita ce kuɗi, kai ma ka san idan babu kuɗi ni ba zaman lafiya gare ni, domin da su na saba. Ka san wallahi inda ba dan kuɗi ba kai Ahmad ba kai saka aure ni ba, don ka san da wa'inda nake hudda a baya. Murmushi ya ce Jamila ki dai in ba kuɗi, in dai babu kuɗi san babu zaman lafiya da ke. Ni yanzu fa ban san abin da ya taɓa min rayuwa ba. Yar matata don a shirye nake akan duk buƙatar ki, ko ina zan shiga na samo miki don ki ji daɗi kawai. Hararar ce ta ce in kana so ka ji daɗi na, miƙo min suna kawai in ji da sai ka ji daɗin nawa. Hannu ya tura a cikin aljihun shi yana faɗin an gama. In dai har za a bar ni yau na shafi wannan bodin da ake min kwalele da shi kwana biyu. Ko dai miƙa mata da sauri ta fusgi kuɗin tare da sakin wani murmushi ta ce dama na san kana da su a ɓoyewa kawai kai don ka ji me zan yi ko. A jiya zuciya sake a ran shi ce dan baki san zubar da kaina da ne ba ne ba na samo su saboda kawai tsabar kwaɗayinki da masifar ki. Yana matuƙar son Jamila a ran shi don babu laifi yarinyar ta yi ado sosai gurin ma irin haka ne suka haɗu da ita har ya ji ya kamata ya aure ta kawai. Ya nuna mata ƙarya ya auro ta. Duk da mama Asiya ta so kawo cikas ga maganar, amma ya sa'a baba ya yarda aka yi abin. Ranar ka ya sa ya kawo kuɗi don tuni wurin suka fara harkar ma'aurata a tsakanin su. Duk bashin da ke kansu na kewan junansu sai da suka biya wa kansu shi. Don Jamila irin mata ne da ba su iya kwana biyu ba tare da namiji ba.
Ya kusance su ba. Ta gaban shi bayan sun huta ta fara kashe kuɗin wurin sayan banza da wofi, yana kallo babu yadda zai yi da ita domin tsabar soyayyar da yake yi mata. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.